A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar jihar Kano, ina mana fatan alkhairi. A gurguje, dan wani abu ne ya kawo ni. Wani bawan Allah ne ɗazu yake tambayar wai a nuna masa ayyukan gwamna Abba Gida Gida na naira biliyan 1. To cikin ikon Allah sai na ce ga aikin kansiloli wanda ya bamu naira biliyan 4 da naira miliyan 800, kuma yanzu ayyukan nan gabaki ɗayansu an gama su a ƙananan hukumomi, sai ɗan abin da ba a rasa ba. A hakan dai wani ya shiga ya yi comment wai to wannan ai ba aiki ba ne ba, ba za a yi alfahari da shi ba. Sai na ce to shikenan, mu ɗauka cewa ba abin da za a yi alfahari ba ne da shi, amma sun yi shekara 8 Ganduje yana mulki. Ya taɓa ba da wannan kuɗin a baya ga kansila ya je irin wannan aikin, ko kuwa bai su taɓa bayarwa ba? Baya ga haka, shin ƙananan hukumomi a wancan lokacin ba su da kuɗin da suke iya gudanarwa ne ko kuwa? Wannan dai kuɗin dai a cikin kuɗin ƙananan hukumomi mai girma gwamna ya ware wa kansiloli. To a faɗa mana, Ganduje shekara 8 ya taɓa ba wa kansilolin irin wannan? Bai taɓa ba. Ni ma tsohon kansila ne, na yi 2014, 2017, kai hasali ma Ganduje sai da muka yi wata 9 a ƙarƙashin mulkinsa, allowance ɗinmu da ake bayarwa wallahi tallahi bai bayarwa ƙananan hukumomi ba, ballantana ma ya ba su kuɗaɗen gudanar da aiki. Wannan fa ina gaya muku ne bayan kuɗaɗen da mai girma gwamna yake ba wa ƙananan hukumomi su yi aiki, ake turowa ciyamomi a lalitar ƙananan hukumomi su yi. Wannan fa baya daga ciki. Wannan wani kaso ne kawai aka ware wa kansiloli aka ba su domin su ma su je su yi aiki a matso da al'umma a kusa da gwamnati. Wannan fa shine fa dalili. Saboda haka na yi wannan bidiyo ne in ɗan ƙara haske. Wani ma yana cewa wai ai ba kansiloli ne suka yi aiki ba. Ƙwarai kuwa, mu muka yi aiki, amma mai girma gwamna shi ya turo kuɗin nan. Mai girma gwamna ne ya aiki da kansa, ya ce kansiloli ku je ku yi min. Shi ya sa ma ya sa wa aikin suna Abba Gida Gida Councillors Project 2025. In ma baƙin ciki kuke yi, nan gaba kaɗan gwamna zai sake hankaɗo wasu kuɗaɗen, kuma za mu sake wa al'umma aiki. 2026 in ta zo ma zai sake hankaɗo mana wasu kuɗaɗen mu zo mu yi aiki. In ka ga dama kana jin haushi ka mutu. Al'ummar jihar Kano dai suna son barka, kuma da yardar Allah 2027 kafin 12 na rana mai girma gwamna ya ci zaɓe ya gama, an sake wance kalar da ku in Allah ya yarda ku da mulkin jihar Kano. Bye bye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.